A da ɗumi-ɗumi ne muke kawo muku yadda ta kaya a majalisar dokoki da tun baya ake ta zancen za a yi naɗi, za a yi naɗi. So yanzu lokaci ya yi muka ga ya kamata mu kawo muku yadda aka yi abin a ciki dai. Aƙalla
Bakary Ya'u Sankara, ministan harkoki na cikin Nijar, inda ya je ya gana da shugabannin wato Afirka waɗanda suke kula da yadda za a yi abubuwa, inda yake gaggaya musu irin yadda shugabannin Afirka suke murƙusar da
an saka mutane aƙalla 200 a position daban-daban a inda suka fito daga yanki guda takwas na kuma ƙasar. Wannan doka dai ta biyo bayan 1 ga wata, inda shugaban jamhuriyar Nijar wato Abdurrahman Tchiani ya rattaba hannu akan waɗannan mutane da aka zaɓa su 189.
inda suke wakilta da kuma sauran jihohin Afirka. Wannan ya biyo bayan irin rashin kulawa da shugabanninmu na Afirka suke yi wa na ƙasa da su, yadda idan suka hau kan mulki ga abin da ya kamata su yi wa 'yan ƙasa, amma sai Turawan yamma su zo sai su gurɓata musu rayuwa, su ɗauki kuɗi su ba su, su yi musu tayin da bai kamata ba.
Waɗannan jama'a sun haɗa da sojoji, farar hula, sarakunan gargajiya, malaman addini da mata kai wannan lokaci har ma da matasa duk an sa su an ba su muƙamai a wato majalisar dokoki ta ƙasar.
Su kuma maimakon su ji tsoron Allah sai su ƙi yi amfani da wannan abu kawai saboda son duniya, su dinga yin abin da suke so, inda ya fallasa su yanzu a bakin duniya kamar yadda kuke gani.
Inda muka ji ra'ayoyi mabambanta daga waɗanda aka zaɓa ɗin, waɗanda kuma suke yin maganganu a kan abin. Mun ji jawabin Bani Ibrahim wanda ya yi bayanin bambance-bambancen naɗi da aka yi, inda ya ba da shawara akan cewa to fa wannan naɗi ne aka yi, ba fa zaɓe aka yi ba.
Ya fito ya yi wasu jawabai, wato ministan harkoki na cikin Nijar ɗin ya fito ya yi jawabai wanda duk wanda ya tsaya ya saurara zai ji a lallai wannan abu da yake faruwa abun ne a yi kuka a ce shugabanni ba sa tsoron Allah kuma ba sa jin tausayin waɗanda suke mulkanta.
To ya kamata mutane su sani cewa yanzu nauyi ne a kansu. Ya kamata su san me suke yi, su yi wa mutane aiki. Sannan kuma ya ba wa gwamnati shaware-shaware abinda ya kamata su yi domin yanzu babu zancen 'yan adawa, babu misali ɓangaren 'yan adawa, so ba za a samu rigime-rigime ba.
Wannan rayuwa ina za ta kai mu? Inda yake ƙara jawabin cewa duk wannan abu ya biyo baya da rashin imani ne da sauran abubuwan da irin waɗannan shugabanni suke sawa a cikin zuciyarsu.
Mutane za su dinga yin abubuwa ne a yadda suke so.
Inda ya ce nan gaba kaɗan za mu fito da sunaye inda za mu fallasa duk ma waɗanda suke yin irin waɗannan abubuwan, especially waɗanda suke yi mana zagon ƙasa a Nijar.
To amma ba hakan dai ake fata shi a ra'ayin shi ne ya faɗa haka saboda ya hango abubuwan da za su iya faruwa saboda ba zaɓar su aka yi ba, za kuma su dinga yin abin da suke so.
Mun sha mu haɗa kasuwanci ko kuma wani abu na ci gaba a ƙasar mu Nijar, amma sai ka ga munafukai sun biyo ta ƙarƙashin ƙasa maimakon a tsaya a yi aiki tsakani ga Allah, sai su kuma su kuma nuna a'a, kawai a yi almundahana, kar a yi wannan aikin nan ko kuma a'a, cinikayyar da yadda ya kamata.
To dai waɗanda aka zaɓa sai kuma su san yanzu nauyi ne dai a kansu wanda ya kamata su tsaya su yi wa mutane aiki tsakani da Allah da Annabi da wannan riƙon ƙwarya da aka ba su kafin a zo a ce za a yi zaɓe. Sai kuma akwai wata Hajiya Huse Mai Zango, ita ma ta yi bayani akan cewa abinda ya kamata a yi a bawa mata kaso ashirin da biyar a cikin ɗari, amma sai aka bawa mata kaso 50 a cikin ɗari, inda ta ƙara da cewa to fa mata wannan ƙalubale ne a wajen ku, tunda kun ga yanzu an girmama ku har aka ba ku kaso 50 a cikin ɗari, to ya kamata kuma ku tsaya ku yi wa mata aiki, ku ƙwatar musu haƙƙoƙinsu dai da dai sauransu.
Shi yasa duk muka yayyanke mutane waɗanda yanzu muke tattara sunayen da ƙasoshin da za mu yi hulɗa da su, saboda ba kowace ƙasa ba ce take da amana. Har ya ƙara da cewa yanzu mu Afirka mu ne a baya baya, amma maimakon mu tsaya mu shugabannin Afirka mu tsaya mu yi aiki a juna, sai kuma ina ba za a samu haka ba. Shin haka ake so a ci gaba? Haka ba za a ci gaba ba. A lallai wannan minista na harkokin Nijar ya yi zakakurin ƙoƙari inda ya murje idanunsa yake yin magana da shugabannin Afirka nan, yake nuna wa irin illolin abubuwan da irin waɗannan abu suke haifarwa.
Inda ta ci gaba da bayani da shawarwari ga yadda ya kamata a yi. Lallai wannan abu Abdurrahman Tchiani ya yi matuƙar ƙoƙari da rattaba wannan hannu, wato 1 ga wata wanda aka fito da waɗannan jerin sunayen aka bayyana su.
To mai sauraro, menene ra'ayinka? Rubuta mana a comment section, saboda ra'ayinka zai ba da citta akan wannan rahoto ku yi musu AMD TV Hausa ta take kawo muku irin waɗannan labarai zafafa domin ku faɗakantu, nishaɗantu, kai har ma da wa'azantuwa.
Allah ya ba su ikon riƙewa, ku kuma matasa da muke kawo addu'a Allah ya ba su ikon riƙewa kuma su yi aikin dai da ake so. AMD TV ce take kawo muku wannan labari domin ku nishaɗantu kuma ku san me ake ciki a jamhuriyar Nijar.
Duk dai a wannan tasha muke kawo irin.
AMD.